Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A halin yanzu za mu kawo muku wasu rahotanni daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda a yanzu haka, inda ya kasance kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji halin da ake ciki a yanzu haka a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Domin za ka ji yadda shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani yake kawo ci gaba a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, wanda a yanzu haka fatansa shi ne ƙasar Jamhuriyar Nijar ta ci gaba, ta zama abin kwatance ga wasu ƙasashen. Kamar yadda za mu kawo muku labaran kai tsaye ne daga ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Amma mai sauraro, kafin mu kawo muku cikakkun rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labarai da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, za mu kawo muku rahotannin ne daga ƙasar Jamhuriyar Nijar akan wasu al'amura da suke faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Kamar yadda aka sani, a yanzu haka shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Janar Abdurrahman Tchiani yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ya kawo wa ƙasar Jamhuriyar Nijar ci gaba wanda za ta zamto abin kwatance ga sauran ƙasashe. Idan ba za ka manta ba, a halin yanzu ƙungiyar AES, wacce a yanzu haka a ƙasar Mali da Burkina Faso da ƙasar Jamhuriyar Nijar suna cikin wannan ƙungiya, haka zalika kuma tana taimakawa ƙasashen guda uku wajen ganin cewa ƙasashen sun ci gaba. Kamar yadda aka sani, mai sauraro, tun bayan ficewarsu daga ƙungiyar ECOWAS suka ƙirƙiri wannan ƙungiya, kuma a halin yanzu ƙungiyar tana matuƙar taimaka musu sosai matuƙa. A yanzu haka, mai sauraro, ga cikakkun rahotannin ka saurara daga ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, domin ka ji halin da ake ciki a yanzu haka a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Ga cikakkun rahotannin ka saurara. Amma muna ƙara tuna maka dai, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Gidauniyar Ceton Ƙasa na ci gaba da samun gudunmuwa daga hannun 'yan ƙasa a kowace sahiya ta Allah, inda a yau ma wasu 'yan ƙasa sun miƙa tasu gudunmuwa a hannun Madam Bararraki Jarmakwai. Ga abin da suka ce bayan sun miƙa tasu gudunmuwa.
Yau mun zo daga Université Islamique, mu ɗalibanta ne, étudiant ne mu a troisième année d'administration générale. Me ake cewa? Mun kawo taimakon mu, tallafi ga Fonds de solidarité pour la sauvegarde de la patrie don ci gaban ƙasa da ceton ƙasa daga cikin wannan hali. Mun kawo somkin 5000 francs, kuma insha Allah wannan zuwa ne na farko me za mu dawo insha Allah da daga baya don mu ƙara contribuer ga wannan fonkin.
Ne kawo kuɗi na jika 8 na kawo. Prochainement mon 9 000 zan kawo jusqu'à 1 million.
Sunana Fatiya Abubakar Halidu, élève na ISP de Niamey. Mun zo ne yau mu kawo contribution mu Fonds de Solidarité. Muna kira ga 'yan uwanmu 'yan école da matasa su masu kawo nasu gudunmuwa saboda Niger ya ci gaba.
To, wannan dai gudunmuwa ce da muka samu da wani ɗan ƙasanmu wanda ya ce bai so a faɗi sunan shi. To, tayoyi ne ya ba da su 100, da jimillan kuɗi ya tashi miliyan 10.
Sunana Madam Fadima Alu, na zo da sunan Kamfanin da ake ce ma bunƙasan mata da matasa. Waɗanga mata da kuka gani suka kawo taimakonsu da sunan mata da matasa suka zo. Sunan ƙungiyar tasu Ƙoƙari, ƙungiya 10 a cikinta. Jika 50 sun ka kawo da sunan matan da a can, da sunan kamfanin da ya koya musu wadda ake ajiye kuɗi, wadda ake tanadi, wadda ake fatauci, har suka samu kuɗin da su ma suka kawo da a sa cikin babban asusun ga na ceton ƙasa da ake ce ma Fonds de Solidarité.
Aisha Musa daga jihar Balleyara ta Gaza. Na zo a kan suna Union Hudu. Mun ka kawo gudunmuwanmu cikin aka ce zancen kasa ne. Kenan mu ma yanzu mun kawo gudunmuwanmu a cikin abun nan tahiya 'yan kasa. Mun kawo jika 60.
Nan ga da sunan Tabala ne muke magana. Tabala kuma cikin komin ɗin Tagazar take. Mata union ɗin da suka zo nan ga union ɗin tana da gurfuma 15. Kuma kuɗin da suka kawo jika 75 ne. Suna godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Ubangiji ya sa ma biɗar tasu albarka da ya sa suka zo suka samu suka kawo. Ina ga magana da sunan ƙungiya da ake ce ma Andun Yakal Suru. Sun hito da departament ɗin Tagazar, komin ɗin Balleyara, don ka anguwar da ake ce ma Agu. Mata sun kawo jika 30, su ma sun kawo nasu taimako ga wannan babban asusun nan da ake ce ma Fonds de Solidarité. Union Tabiban daga Balleyara suke, departament ɗin Tagazar, anguwar da ake ce ma Agu. Sun kawo sakun wake, rabin saku da ke ɗauka tiya 25. Kuɗin kuma in aka jimilta za su tashi jika 13 da dala 50. Kuma wayancin wannan sun ba da jika 20 kuɗi. Kenan suna gode ma ƙungiyarsu kuma suna gode ma shugabannin ƙasa gaba ɗaya wadda aka saba faɗi. Allah ya saka musu da alheri.
'Yan jarida kuma sannunku da ƙoƙari. Allah taimaka, Allah saka da alheri. Kuma kiran da zan ba da Hajiya la Présidente Hajiya Raki Musa, sai ki ɗarma, ki ƙara shan magani. Mene shan magani? Saboda a gaban ne yanzu ne ya fara. Kenan tsayi zaki tunda kullum ke fara da haka. Duk ƙungiyoyin da sun ka zo sai an gwado président ɗin Fonds de Solidarité tare da mata. Kenan kun ga yanzu ne an fara. Wannan kayan da kuke gani da muka ce muku wata baiwa Allah ce ta ba da su gudunmuwa. Kayan ta fannin kayan likita ne wannan kayan. Ta ba da su nata gudunmuwa kuma ba ta gai sunanta ba. Kenan Allah ya saka mata da alheri.
Ni ne Hadiza Haruna. Mu ne 'yan ONG Murnan Mata na commune huɗu, mun ka taru mun ka zo mun kawo Fonds de Solidarité kinmu na Labusan Nino. Mun kawo jika 50 a commune 2, commune 3, commune 4, commune 5.
Babbar jami'ar 'yan sanda, Kwamishina Zuwair Hassan Hausaize, mai kula da kare haƙƙin mata da yara, na ci gaba da wayar da kan al'umma akan cin zarafin da ake ma mata a gidajensu na aure da kuma marasa galihu. A yau tawagar ta isa a unguwar Pudiriyar ta cikin komin ta uku ta nan birnin Yamai. Ga Abdulrahman Sidi da ƙarin bayani.
Dangance da kwanakin na 16 da aka ware da zumar wayar da kan al'umma a fannin iri daban-daban na ganin cewa an samu al'umma na gari, matasa na gari, masu kishin ƙasa, masu neman gyaran gobensu da za su bayar da tasu gudunmuwa wajen gina wannan ƙasa tamu ta Nijar. Wannan ne yasa sashen da ke kula da cin zarafin mata da kuma yara ƙanana a babbar komisariya ta nan birnin Yamai suka ɗauki aniyar ganin cewa za su taka rawar a zo a gani a wannan fanni, musamman ma ƙarƙashin jagorancin babbar jami'ar 'yan sanda da ke kula da kare haƙƙin mata da yara ƙanana, wato Madam Zuwaira Hassan Hausaize, mace da ta ɗauki aniyar ganin cewa za ta yi komi domin samar da al'umma na gari a wannan jiha tamu ta Yamai. Yayin da wannan shirin na gangamin wayar da kan al'umma daga wannan unguwa zuwa waccan unguwa da aka soma shi tun a ranar 27 ga watan Nuwamba na wannan shekara ta 2024. Wannan shirin da ke gudana kafaɗa da kafaɗa tsakanin Madam Zuwaira Hassan Hausaize da abokanin hulɗarta da kuma shugabannin gundumomi guda biyar na nan birnin Yamai.
Da suka ɗauki aniyar ganin cewa za su yi abin a zo a gani, musamman ma akan wannan nauyin da gwamnatin shugaban ƙasa, shugaban majalisar CNSP Brigadier General Tchiani Abdurrahman ta mika a hannunsu domin ganin cewa sun samar da al'umma na gari a wannan jiha ta Yamai.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda lamarin ya kasance a halin yanzu. Haka zalika na san cewa ka ji wasu abubuwa da suke faruwa a ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin, kamar yadda a yanzu haka a ci gaba yana ta ƙara fuskanto ƙasar jamhuriyar Nijar, kuma ba don komai ba illa mulkin da ake gudanarwa na mulkin soja a ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Domin a halin yanzu ka san cewa mutane da yawa sun bayyana cewa mulkin soja a yanzu haka a ƙasar jamhuriyar Nijar ya fi zamtowa alkhairi a kan mulkin farar hula, ganin yadda suke samun ci gaba 100% a kan mulkin farar hula da aka gudanar a shekarun baya. A halin yanzu mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar jamhuriyar Nijar, me za ka iya cewa a kan shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani, kuma wanne fata za ka yi mai a kan yadda yake gudanar da mulkinsa na ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin? Kamar yadda aka sani mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar jamhuriyar Nijar dole za ka fito ka bayyana wani abu wanda shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya yi wanda a yanzu haka yake faranta maka rai a matsayinka na ɗan ƙasar jamhuriyar Nijar. Muna so ka bayyana mana haka a ƙasan wannan bidiyon. Mu da yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.